Tirƙashi jama'a, don Allah ku kasance zuwa ƙarshen bidiyon nan domin tabbatar da yadda rikici ya ɓarke a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood tsakanin Hadiza Gabon da kuma masoyan jarumi Adam A. Zango. Kamar yadda kuka sani dai, Hadiza Gabon tana da wani program da take yi na hira da shahararru, musamman jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. To a kwana-kwanan nan dai ta yi gyaran studio ɗinta, ma'ana ɗakin da take gabatar da hira da waɗannan jarumai. Da ta yi gyaran wannan ɗaki, ta saka hoton jarumai kamar yadda kuke gani, jarumai kala-kala, amma ba ta sa hoton Adam A. Zango ba. Hakan sai ya fusata mabiya Adam A. Zangon yayin da suka fito suna ta caccakarta, suna ta mata gorin gari, suna cewa ma ita da ba 'yar Najeriya ba, da faɗin wasu abubuwa kamar yadda za mu sanya muku bidiyon ku gani da idonku. Sannan ku yi mana comment, ku faɗi albarkacin bakin ku kuma, tunda dai program ɗin nan dan ku ake yi. Amma kafin sanya muku, in wannan ne farkon zuwan ku, dan Allah ku danna mana alamar subscribing, sannan ku kalli bidiyon har ƙarshe, domin da haka ne kaɗai za ku iya yin shari'a akan wannan rikicin. Muna godiya.
Ni fans naki ne fa, amma kin san dai ba zai yiwu na ɗauki ɗan kwali na bar hula ba. Adamu Zango ɗin namu ne, kuma shi ɗan Najeriya ne ai kamar mu. Na ke kuma kamar daga wani ƙasa ne kika zo, za ki zo ki ci ma ɗan ƙasa mutunci, kin isa? Ke kin manta lokacin da su Zango suna featuring naki? Ku yan Kano nan ba ku da haɗin kai, ku wawaye ne. Yanzu Adamu Zango haka ya zan yaron nan. Fi sabilillah, a cikin ku ba wanda ya cire 5 million ya bashi. Ga Rarara yana ta mata aure, yana ta maza aure, yana ta ba ko gaishe shi bai jayi ba. Kuma ni sanadiyan Zango ne ma ni na fara ganin Rarara kyamara ma. Ba ku daɗin kai. Ni ba nake tausayin artisawan arewa a lokacin da suna ƙoƙarin tashiwa, suna shan wahala. In sun tashi sun yi suna din ma, sai a fara wulaƙanta su. Wannan wulakanci ne. Kin zo kin ɗauka hoton wani wawa karfa mai kin saka, kin kiki saka na Zango, na G-Fresh kin saka. G-Fresh celebrity ne a TikTok ne, mun san G-Fresh fa. Su Zango tun ba TikTok ai mun san su. Abin da ke su ba mu kara ganin tashan kiɗin ba ma, mu masoyin Zango ba. Ba mu ba ke yanzu. Ki koma garin ku ma kawai, ba mu bukatan ki ma a Najeriya ma yanzu ni. Mun gaji da ke ma. Ki je can garin ku, ki je Gabon naku, ki je ki buɗe gidan rediyo, ba dai a Najeriya ba ma. Mu duk wani dan masoyin Zango ma ba ma son ya kara ganin tashan ki ma. Wawu ya kawai. Dama ni fans naki ne, amma no me no you this time.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. A karo na farko zan shiga magana da bata shafe ni ba, ta wata fuska kuma ta shafe ni, saboda ni cikakken masoyin Adamu Zango ne. A kusan 'yan kwanakin nan babu magana da ake da ta wuce Hadiza Gabon ta gyara talk show room ɗinta, ta yi mai banner, amma a jikin banners ɗin duka da take da su akwai ba a ga banner ɗin Adamu Zango ba. So mu ma da muke masoyan shi abin ya mana babu daɗi sosai. So amma abu guda da muka yadda da shi shine dan halak baya manta halacci. And then bayan ƙorafe-ƙorafe da mutane suka yi, kwatsam da za a Instagram na ga ta saki wani rubutu, ta wallafa cewar mutum da gidansa ba shi da 'yancin yayi kalar fentin da yake so. To mu abin da muke so mu sanar da ke a nan guda ɗaya shine ki gane cewar ma mutum da gidan nasa yana iya gina gidan, gwamnati ta zo ta rushe, ta ce ta ƙwace gurin, kuma babu yanda zai yi. Yawwa, ba mu ce dole sai kin saka hoton shi ba, ra'ayinki ne, talk show ɗinki ne, kuma business ɗinki ne wannan. Yawwa, kuma ko yanzu in za ki saka, magana ta domin Allah ba ma buƙata. Saboda duk abin da ba a ɗauke ka tun farko an saka a ciki ba, daga baya aka zo aka ɗauko ka aka sa don mabiyanka sun yi ƙorafi, ya zama kamar roƙar ki muka yi kenan. So a ta nan ɓangaren kuma, in dai a ɓangaren industry ne, wanda biki sa hoton nashi ba ya fi ƙarfin a ce sai an roƙa masa alfarmar sa shi a jikin banner. Saboda ita soyayya a zuciya take, kuma duk masoyan shi suna son shi ne daga zuciyarsu. Sannan kuma kin sani a gabaki ɗaya industry kuran katakaf babu wani wanda ya kai shi yawan masoya da stardom mai ƙarfi a gabaki ɗaya industry Kannywood. Sannan kuma shi da kansa ya sani, ya faɗa, ya fahimci cewar Ya san yana da masoya kuma yana da waɗanda suke son shi bila adadin, amma a cikin industry kamar shi ne ƙaramar katanga mai daɗin tsallakewa. Duk wanda ya ebo zagi ko cin mutunci ko waye, a kan shi yake saukewa. Sai kuma muka fahimci wani abu, wataƙila ma kin yi hakan ne don show ɗinki ya ƙara samun karɓuwa a idon duniya, saboda kin san matsawar kika saka wa'annan celebrities ɗin da kika saka ba tare da ganin Adamu Zango a ciki ba, abin dama sai ya zama abin magana. Ni a wannan kawai mizanin dama na ɗora ki, na ce dama kin yi ne don ki ƙara samun engage. Yawwa, saboda engage ɗin mutum yana ƙasa. So in kin ga engage ɗinki yayi ƙasa, dole za ki yi ƙoƙarin yin wani abu da zai saka cewa engage ɗinki ya yi bindiga. To sai ka taɓa Adamu ne ake samun irin wannan abu. Za ki ga duk wani wanda yake so ya yi wani abu ko ya wani abunsa da za ki ga ya jawo hankalin al'umma, ko ya ci mutuncin Adamu, ko ya jawo sa a jiki, ko ya zage sa, ko ya yi abin da ya dace a saka shi amma a ƙi saka shi a ciki. Su kuma masoyansa suna ganin cewar cin mutunci ne ko rashin dacewa ne ba a sasa ba. So whatever dai ko menene, ki riƙe sa ki a bana, mun gode. Yawwa, da abin da muka so mu tambaye ki shine, idan kuɗi ake biyan ki ki sa a jikin banner, sai mu biya ki, sai ki saka mana shi a jikin banner. Sai kuma muka ga ai kamar level ɗin sa ya huce wannan abun, kin gane? So muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri ki riƙe banner ki, ba ma buƙatar ki sa shi a jiki. Wallahi mun gode.
Magana kuma da mutane suke cewa kamfani FKD ba shi ya boosting ɗinsa ba, kamfani baya boosting ɗin actor, ya dai actor ya boosting ɗin kamfani. Ka san da cewa actor ne director, ba director ne actor ba. Yanzu haka zan iya rubuta fim domin fim ina samu shiga. In na ga zaka mun abin da zai dace, sai na nemo ka.
Wallahi sai ka dole ne.
To Ali Nuhu ya yi haɗaka da Adam A Zango ne domin mi? Domin su cimma nasara. So bin nan da ka gani ɗaya ne ba, amma mutane zo su yi ta haɗa kansa suna faɗa ko kuma wani abu dai haka, ka gane ba? Mahasada kenan, amma ɗaya suke. Amma ba layin ka ce Ali Nuhu ubangidan Adam Zango ne, kowa ubangidan kansa ne. A wannan ɓangaren ba na tare da mutane, kuma ba zan taɓa janye buƙata ba, amma na san kansa ɗaya ne. Ka fuskance ni?
Gaskiya ne sosai ma.
To kaga bayan an gama fim ɗin Adam Zango na farko, shi ya rubuta shi, shi ya produce ɗinsa, ba wanda ya masa, balle ma a ce wani ne ubangidansa. Shi ya fara yin fim da kansa. Ka fuskance ni?
Na fuskance ka.
To Adam Zango shi ya fara yin fim da kansa tun asali, kafin ma a san ma wani ma ya san ma wani FK da janyo shi. Batu kuma da suke maganar S Nuhu, Adam A Zango fa shine ruhin Kannywood. Ka san ruhi?
Na san.
To shine ruhin Kannywood. Idan aka cire Adamu a Kannywood, na rantsa da Allah ba abin da ya saura.
Ta ƙare.
Saboda a cikin 100%, 95% shine. Duk wanda ya wannan hidima ta kiɗa ya zo shi ya hidima, M Inuwa, Umar M Sharif.
Bari ku ji amsar da Hajiya Hadiza Gabon ta bamu. Ta ce ta ɗauka idan mutum ya gida yana da damar ya fenti irin wanda ransa yake so. Da dai nazari sai na ga haka ne. Haka program ɗin nan ita ta ƙirƙira, ba wanne ya ba ta shawarar ta ƙirƙira ba. To saboda haka duk abin da ta ga dama ta yi ra'ayinta ne. To saboda haka masoya Adam A Zango, mu daina tasar da hankalinmu, mu daina cece ku ce, mu daina magana. Kowa dai ya san muna yin Adam A Zango, wannan maganar haka take. Boss Adam A Zango muna tare da shi. Tunda ba a liƙa mana Adam A Zango a cikin wannan program ɗin ba, an liƙa mana shi a cikin ran ya nan a cikin ran kuma muna tare da shi. Duk wanda yake tare da Adam A Zango ya rubuta min sunan Adam A Zango a comment.